A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Ina wayata? Kai, me wai gowa me kake? Na kashe ka wallahi. Ba za ki ba mu wayan ba, muna magana kina ki ba mu wayan nan.
Wait, wait. Zan iya yin swapping?
Ko yanzu in fitacciya ce ke. Wani irin layi ne na ga zubun ɗaya? Wallahi sai kin ba da zubun. Zo me ake?
Maza maza ka yanzu ka je kasuwar yan gwari ka kira Malam Labaran.
Wani Malam Labaran ɗin?
Malam Labaran ne shugaban su ne yan gwari.
Wannan mutumin naka?
Da yake zuwa nan ba shi.
Na'am.
Ka je ka ce maza maza ina son kiransa, ina son ganin sa yanzu.
To shikenan.
Mu za a yi wa zancen banza, zancen wofi. Mutuwa da ba komai ka ɗauke ta ba. Wallahi sai an mutu. Wannan abu ba zan haƙura da shi ba. Ai aka tuƙi aka kita. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ni za a ce wani ce wannan ɗan ƙauyen banza, ɗan ƙauyen tsiya zai mun wannan. Duk wannan abin da yake da shi ƙarya ne wallahi. Wallahi tallahi wannan ɗan sannan abin da wallahi ba zan haƙura ba.
Kana baro, wai kaji a cikin yarana ne wani yaro zai tura ni neman aure.
Neman aure kuma?
Eh.
Bazawara ce ko budurwa?
To, ni ma dai ban sani ba, amma da ka kaga ubanta za ka gane harƙallar da yake tsakaninku da shi.
To shikenan, ba damuwa. Da daddare za mu je mu zauna ni da shi.
To ba matsala, a ina za a yi zaman?
Ni zan ba da gurin zaman, amma da sharaɗin za ka ba da kuɗin na gani ina so 20,000.
A ba matsala mana, in dai za ka ba da wurin zaman ai shi kenan, zan ba da 20,000 ɗin.
To ba damuwa. Allah ya sa yarinyar budurwa ce.
Amin amin. Inda rabbana.
Ba wahala babana.
Za an taɓa yaran nan ji.
Ka san da dai.
Kwarai kuwa.
Kuma ka san kowaye ne.
Sosai.
Ka je ka ce da wannan shugaban ɗan sanda ya fito mun da matata. Kar ka manta ba nan kuka zo ka nemi alfarma a nan guriya, ko ka manta kowaye ne?
Malam, ina fa zan manta. Na san ai matsayin ka malam.
Ka je ka fito, ya fito min da matata, in kuma ba zai fito min ita, in kuma ba zai yiwu ba, ka zo ka kai da kaina ni in ga masa ya fito min da ita.
Malam, mata ka kama?
Eh, amma wallahi malam Labaran kai ma ba za ka sha ba.
Subhanallah.
Kai ma ka dubi tsakanin da kai, wallahi kai ma ba za ka sha ba, na gaya maka.
Ai ban ga ta zama malam. Zuwa zan yanzu in same shi in gaya masa cewa ga abin da ya faru ga iyalinka. An kama matarka.
Wannan ba duk bata lokaci kake.
Eh, shikenan. An gama.
Labaran.
An gama.
Ka sani fa.
Na sani malam.
Ka je fito min da matata.
Sha Allah.
Idan ba zai ka zo kai ni in gaya masa da kaina.
An gama.
Amma wallahi Labaran kai ma ba za ka tsira ba. Ka gani tsakanina da kai.
Na sani
zan ma rashin mutunci, kuma kai ka sani ba imani ne da ni ba a wannan harkar.
Na sani, sai dai in baiwa wani labari. Ka ga tafiya ta malam.
Kar ma ka taman ka zauna. Ah! Ni?
Duk abin da ya kamata in yi akan maganan wannan yar taka na yi shi. Kuma yanzu zan ɗauki fayil ɗin nan ne zan kai wa DPO ya sa hannu a kai. In ya sa hannu zan ɗauka in kai shi CID. Can shashin ɓangaren binciken manyan laifuffuka. Amma wannan sai ka ƙara jajircewa kamar yadda kake da ƙoƙarin jajircewa akan bibiyar haƙƙin ƴarka. Saboda ba kowa ne yake da ƙoƙarin irin abin da kai ba. Ba ma ya mutanen karkara wanda su ba sa so idan abu ya danganci police station ko kuma ya danganci kotu su ce za su je don su bi haƙƙinsu.
Dakata, ranka daɗe.
Yadda ka kare min kallo ras ne kama da irin wayannan mutanen da kake nufi?
A'a, ban ga alamun haka ba ai.
To idan za a yi kuli-kulin kubura da ni ko kuma a yi nakiya ko a yi tsala da ni, to ni akan haƙƙin yata ba zan saraya ba.
Masha Allah.
So mun gogaggen ɗan duniya ne ni nan da ka gani. Saboda haka haƙƙin yata ba zai saraya ba ne ta bi kenan daga nan har kotun koli. Wato ranka ya daɗe.
Na'am.
Da ka ganni nan, in ka sa gaba kai hanyar Legas. Ai daga nan, daga garin farko har ka kai garin Legas, duk garin da ka tsaya an sani. Ka gane ko? Ko hayakin sigari bai fi ne yawo ba.
Duniya, duniya, duniya ce, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Malam Garba. Waje yayi.
That's very good.
Yayi sosai, ba laifi.
Fantastic. Haka ake. Bismillah.
To Malam Garba.
Na'am.
Tunda waje yayi yanzu sai a je a nuna ma uwata ta ofe inda aka sauka. Sai kuma ka dawo sai mu yi lissafi saboda akwai abubuwan da ya kamata a siyo mana na buƙata a cikin gidan, duk da dai ba daɗewa za mu yi ba. Sai ka zo mu yi lissafi in ba kuɗin ka je ka siyo mana.
To babu matsala. No problem. Yes. Ah, mu je ko?
Ok, to.
Wa alaikum salam. A'a. Kun iso? Sannun ku da zuwa. Ya hanya? Gan ku fes da ku kawan wanda ba su sha wahalan hanya ba. Yunwa ko me wannan nishi haka? To sannun ku da zuwa. To tun da na ga dukan ku kun zo a gajiye, ya kamata kowa ya je wanka, ku ci abinci, ku huta, sannan sai mu zo mu fara rehearsal ɗin aikin da za mu yi. Abin da yasa za mu yi rehearsal saboda bana son mu samu matsalar da muka samu a irin aikinmu na Kaduna. So dukan ku in kun huta sai ku fito sai mu fara planning ɗin me ya kamata mu yi.
To, sis, aini na ga Kano. Daga zuwa na aka zare mun wuƙa aka karɓe wayata.
To, garinmu kenan. Ko da me ka zo an fika.
Lallai kuwa.
Ina DCO?
Ok, a ina nan ofis ne.
Ai mun magana da shi.
Ok, sir.
Ka yi haƙuri, bai san ka ba ne. Ni na san ka.
Haka ne.
Ka fitar da hankalinka, matarka ba abin da zai faru. Yanzu zan kashe kes ɗin nan, matarka ku tafi da ita. Yara ne ba su san ka aikinsu ba.
Haka ne.
Ana nuna musu duk ba sa gane abin da yake akwai, amma ka yi haƙuri. Morning.
Shine ci mutunci na labai. Wannan shine ci mutunci na. Ina gashi nan. Inda baka so ya ci mutunci na. Kuma ka gaya masa ba zan haƙura ba, bai san ni ba ne shi yasa.
Ka gane wannan mutumin?
Ranka daɗe ne, na gane shi.
Ina kes ɗin nan?
Ranka daɗe, yau da safe kana fitowa kes ɗin ka fara sawa hannu, kuma ka umarce ni da in kai shi state headquarter. Yanzu haka zancen da ke maka ranka daɗe, yau kes ɗin nan ya daɗe a hannun state headquarter, shashin ɓangaren bincike na manya-manyan laifuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka daɗe, wallahi ban san ya shafe ka ba ne kes ɗin. San ban sani ba.
Get out!
Sorry, sir.
Me haka yake nufi?
Malam, ka kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka.
Ba dai wani abu ne.
Ba wani abu, kwantar da hankalinka.
Na fa gaya ma mutumin ne ya ci mutunci na.
Ka yi haƙuri. Shi bai san ka ba ne malam, ni na san ka.
Wallahi na san bai san ni ba.
Bai san ka ba, ni na san ka. Ka yi haƙuri. Yau da matarka za ta kwana a gidanka yau.
To shikenan.
In Allah ne zan gwada wani abu insha Allah. Yara ne ba san abin da suke ba. Amma zan gwada wani abu yanzu. In jarraba in gani.
Hello? DCO Isa speaking.
Morning, sir.
Morning.
How are you?
Fine.
Yes. Da Allah, maganar case ɗin nan na wajen Bilkisu Abdullahi.
Okay, wannan case na child trafficking?
Eh.
Eh, mun riga mun yi minuting, mun tura wa Assistant Commissioner of Police. He's in charge now.
Okay, sir.
Yanzu haka yana ganawa da sakatare na NAPTIP da 'yan jaridu.
Okay, sir.
Duk akan case ɗin. I'm sure za a karɓo yaran nan haƙƙinsu.
Okay, sir. Malam, ka yi haƙuri. Case ɗin ya lalace, amma insha Allah gobe zan kawo matarka har gida.
Ta kwana wani akurkin?
Kar ka damu, babu damuwa insha Allah.
Ta kwana nan?
Kar ka damu, kwantar da hankalinka, in Allah da gobe a gidanka za ta kwana.
Ka fa kowa sani na fa.
Ni na san komai. Yaran nan duk ban san ka ba ne, amma ni na san ka.
Ka ga bayanin ya ci mutunci na fa.
Ka yi haƙuri, malam.
Yanzu ta kwana?
Ka yi haƙuri, babu komai.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Biba! Smasha! Wani irin yes? Ina kiran kina ce min yes. Wani irin rashin kunya ne wannan?
Sorry.
Zancen result. Me ake ciki game da aikin da na saka ku? Biba, ya ake ciki?
Kamar yadda kika ce, sunan shi Abdul, accountant ne kuma yana aiki a wani supermarket. Sannan kuma irin abubuwan da yake so da irin wuraren da yake zuwa, irin abincin da yake ci, duk na tura miki a saƙon da na tura miki ɗazu da safe.
Ok. Sai ke kuma?
Ni ma na tura miki. Na gano cewa Alhaji Ibrahim shahararren ɗan kasuwa ne. Kuma yana zuwa Banana Car Wash kullum ana wanke mishi mota. Yakan bar wurin bayan magariba. Sannan na gano cewa yana da son kuɗi da kuma son 'yan mata wanda suke da abin hannu. Ta yadda ko da bai ƙaru da ke ba, sai dai ku ƙaru da juna.
Wallahi na tsani wannan Alhaji Ibrahim ɗin, na tsane shi. Smasha, gobe plan ɗinki zai fara. Ke kuma Habiba, ki ƙoƙari ku haɗu da Abdul a yau. Duk ƙoƙarin da zaki yi ki, ina son ku haɗu a yau.
A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Akramakallahu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramakallahu.
Malam, wa ka taba ne?
Ai na sani malam, ai ina da lambar taka ai. Baka ji na faɗi sunanka ba? Ai ina da lambar ai.
Ya ake ciki? Maganar matata yau kwana 2 kenan. Ko bacci ban yi ba, ya ake ciki?
Malam, kwantar da hankalinka. Maganar nan akan kes ɗinka ma yanzu haka an yi transfer ɗina na koma Port Harcourt.
An yi canji na takarda, gashi an bani, an tura ni Port Harcourt. Kuma can yanzu faɗa ma ake, kashe mutane ake yi. Malam, a taya mu da addu'a. Amma ina da wani amini na, zan basa, zan turo ma da lambar wayarsa, sai ku yi magana da shi, zai san ƙoƙarin da zai akai insha Allah.
Yanzu matattawa haka za ta zama kenan.
To malam, yaya za a yi? Yanayin aiki ne. Ba mamaki akan kes ɗin naka ma aka ɗauke, aka yi mun transfer, aka mai da ni can
Kana nufin ka ce ba wani abu da za ka iya yi a kai?
Yara ne duk sun jagwalgwala, ban san ma lokacin da suka yi wannan duk aiki gaba ɗaya ba. Ba su san aiki ba.
Shikenan, ba damuwa, zan bi dare za a saka min matattawa.
Allah ya amince, Allah ya shiga lamura. Na gode, sai an jima.
Amma kuma akwai wani ɗan sanda, saboda ganin shiga da facen da nake yi da abubuwan da na ya tausaya mana. Ya ce min in zo, akwai wata hanya da za a bi, amma dole sai an ba da kuɗi.
Kuma suna karɓar kuɗi ne?
Suna karɓar kuɗi mana malam, ai komai yanzu ya koma sai da kuɗi to.
To yanzu idan an ba su buƙata za ta biya?
Za ta biya, saboda kaga kuɗaɗen kuma gaskiya malam na gaya maka daman da ɗan yawa kuɗin.
Kamar nawa kenan?
Ai kamar wajen 20,000 dai zuwa sama, in Allah yadda aka bayar duk inda za su bi za su fito da ita.
Balarabe, zan ba da kuɗi, amma ka sani duk mutumin da ya ci kuɗin nan ba biyan bukatan ta ba, ba za a zama lafiya ba. Ka zama shaida, ka kuma gaya musu don kar su ce ka cuce su. Balarabe, zan baka laƙani ba don komai ba saboda an fusata ni.
Na sani.
Ka zama shaida.
Na'am malam.
Laƙanin kuma da zan baka za ka yi mamaki domin shekarun ka ba su kai ba, amma zan baka saboda an fusata ni. Ka san ba wanda ya san tafiyar taguwar malaka Jibril idan ba bil ama dan ba'ura ba. Ka san ba a shaki irinsa ba. To zan baka, za ka yi shakenci yadda baka zato. Ga 20,000 ajiye a kai musu. Amma ka faɗa fa duk mutumin da ya ci kuɗin ba biyan buƙata ba, Allah ba za a zama lafiya ba. Burke.
Duniya, duniya, a duniya, duniya, duniya ce.
Sun kai malam.
To aje.
Na'am.
A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Tukur, Aminu, Kazal Kifulu, ina mutaka yake, ina Safin Layi yake, haka duk ku zo da Allah. Kai, kai zo nan, zo nan. Ba ina ce maka Abul Abbas ba, kanka wai sunanka Tijjani, ina ce ma Abul Abbasi. Wannan abin da aka yi ba wanda ya san daga maka kafa. Zo in fara caje ka tukunna. In ma ba ku sani ban ƙara gaya muku. Kuɗin malam ne aka ɗebe su a nan, wanda za a je a karɓo babata. Zo nan. Ran kwafa kake, ka tsaya tsaya cak mana. Zo nan, taso. Caje mun shi, ku shiga ku caje, sai ka shiga ciki zaka caje mun shi. Zo nan. Tsaya mana kai. Daman baba kai, daman baba wani ci kake ba. Zo nan, zo nan, zo nan, ga wannan caje mun wannan kan na gama caje wannan. Ka fa caje mun shi sosai na gaya ma.
Ni ba ni ɗauki kuɗin nan ba.
Inan, inan. Taso, taso, taso. Kai tashi, tashi ka je duba ka. Caje mun wannan. Kai zo nan.
Wallahi wallahi Allah ba ni na ɗauka.
Kai ka isa ka ce mu ba zan Wallahi.
Wallahi Allah ba ni na ɗauka ba. Wallahi ka tambayi.
Ba ka tsaya bane, ina caje ka, tsaya mana.
Wallahi ka tambayi Ibrahim.
Tsaya mana, kai wa zan tambaya dala mana. Tsaya mana duba, ba ka tsaya bane, kai wasa nake ma. Dama wannan yaron ɗan iska ne kai, kafi kowa rashin mutunci a cikin gidan nan, ba ka jin magana. Wannan yaron wallahi ba zan yarda da kai ba saboda ɗan iska ne kai. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Ka ce ba ka ɗauka ba ko? To sa kayanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya ɗauki wannan kuɗaɗen, na rantse da Allah, ko bayan duniya za shi, wallahi sai ya mutu. Na rantse da Allah, dan sai na samu barkono guda 41 na zuba a turmi, na daka shi, na kifa a kaina, na karanta yasin kafa 41, wallahi kowa ya siya mutu. In ban yi wannan ba, wallahi na sai na samu tsiduhu na tauna guda uku, na sa namijin goro na tauna, wallahi na karanta abin da zan karanta, wallahi sai ya mutu. Na gaya muku, in ma mutum ya fito da kuɗin kansa, in ma bai fito ba kansa, na rantse da girman Allah ba isa ba. Na rantse da Allah, duk duniyar nan ba wanda ya san kashe mutum. Da ku ban nan gurin da Allah, kan ma mutum ya zizinin bata ma dalla, ku ban nan gurin da Allah. Billahi azimu, na rantse da Allah yana ba za ka sa kai ɗauki ka gaba wannan gurin. Ina sane da ku duk gaba ɗaya, wallahi ba wanda zan ƙyale, ko me za a yi.